Wasu daga cikin wanda ibtila'i ya faɗa musu kenan, inda 'yan bindiga suka ratsa su, suka dinga laftar su tare da kiran a kawo kuɗin fansa ko su kashe su. Abubuwan da ke ci gaba da faruwa kenan a yankin arewacin Najeriya a daidai lokacin da al'umma ke fama da na abin da za su sa a bakin su. Haka zalika kwatsam za a zo a yi awon gaba da mutum kuma a lafta masa kuɗin da shi karan kansa bai taɓa mallakan irinsu ba a duniya. Wannan shine abubuwan da muke tafe da su. Haka zalika za mu tattauna akan ɗaya daga cikin matasa wanda wani ibtila'i ya faɗa da su, aka kwashe su kusan su 100 kaza aka tafi da su yankin kudancin Najeriya. A taƙaice dai aka ratsa su a daji, aka harbi na harba, aka raunata na raunatawa, wanda daga ciki shi dai ya samu ya tsira da ransa, ya kuma ba da bahasin yadda al'amuran ya kasance. Za mu tattauna kai tsaye a cikin waɗannan bidiyoyi. Kar a manta da yawa ka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa ka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.
Akwai mutanenmu na Zamfara da aka ce an harba. Yaya abun ya faru ne abin nan, Mustapha?
To gaskiya abun, lokacin da abun ya faru, mutanenmu sun riga sun fita daga cikin gida, za su je daga inda muke bacci, za su je gurin aiki. To kuma ranar da abun ya faru, daman ranar ne mun aje cewa Ran Alhamis.
Yaushe ne abin ya faru? Yaushe ne Alhamis? Yau kwana nawa kenan?
Yau ina ga kwana 2 kenan.
Eh, shekaran jiya kenan.
Shekaran jiya.
Eh. Misalin ƙarfe nawa abin ya faru?
Da asuba abun ya faru, tunda mun sallah asuba ɗaya kawai da safe haka irin ƙarfe 6 su mutanen mu kawai an fita za a je daji, sun gangara, wasu sun shiga daji, wasu kuma za su je gari su ɗan sau abinci haka.
Shin daga ina, waye ya ɗauko ku, daga ina kuma kuka taho nan Enugu?
So mu kam gaskiya wanda ya ɗauko mu dai daga can ƙauyen mu, Alhaji Yabo, a ƙauyen mu Zamfara, Bungudu Local Government. To shine ya buga waya. To daman can ƙauyen yake, amma yana cikin Gusau yake da zama. To shine ya ce wata tafiya ce za a yi, ya nemi mutane daga can ƙauyen nasu, sai aka hahaɗo mutane aka zo nan Gusau aka hau motoci. Mu kan mu yawanci wasu mutane gaskiya ba su san aikin da za a yi ba, sai da muka zo na ake ce mana saran daji ne za a yi.
Kun kai ku nawa?
To gaskiya motan farko lokacin da muka zo, lokacin da aka shirya, kusan mota shida ce ta zo da mutane. Abinda muke tawaga mota farko wadda muka zo mu 110 ne. Muna nan sai aka sake ƙaro wata mota ɗaya, su kuma su 20. Kaga mun zan 130 kenan. Akwai kuma wasu Dakkarawa waɗanda su ma sun zo ana aikin da tare da su, su kuma su takwas ne su kuma tafiyansu.
Shin ainihin wanda ya sa ya ɗauko ku, kun san waye sunan shi?
Gaskiya ban san wanda ya sa aka ɗauko mu ba, amma shi wanda ya karɓi bakuncin mu ana ce mashi Hassan. Shi ma ya nuna mana cewa shi ɗan Zamfara ne. Saboda A eh, wanda ya wakilci sauran manyan waɗanda suke da aikin.
Shi wancan mutumin?
Saboda akwai wani shi ma wanda ya zo ya ce mana shi ɗan Zamfara ne, su suke da aiki, amma ba mu san shi ba. Amma shi Hassan ɗin shi yake ba mu ɓangaren kulawa da komai, saboda da muka fara aiki ma akwai wasu kaman 'yan bijilanti da aka haɗa mu da su, suna ɗan ninka jewaya mu. Farkon aiki mun yi kusan kwana 3 muna aiki, muna ɗan ganin su suna ɗan yawata. To daga nan kuma ba mu sake ganin su ba sai ran wata Juma'a da suka zo da marece. Daga nan kuma ba su sake dawowa ba. To muna cikin aiki dai mutanen mu an ka ce to yanzu dai tunda an yi aikin nan, abun da ya kamata, wasu suna son su je gida. Ya kamata aikin da muka yi a zo a auna a sallame mu, waɗanda za su je gida su je gida, masu buƙatan tsaya su tsaya. To sai aka ce sai ran Alhamis zai dawo sai a auna mun. To garan da aka aje zai dawo a auna mana aikin, ranar ne kuma abun yake faruwa.
Kamar mutum nawa ne aka kashe, kuma kamar mutum nawa ne suka ji ciwo?
To gaskiya mutanen da aka kashe ina ga za su kai mutum 11, waɗanda daidai na san su cewa eh su ne aka kashe, mutum 11. Amma saboda ba wai 'yan wuri guda ba ne, ba zan iya kawo sunayen su in ce da wane da wane ba, amma dai garanti mutum 11 ne waɗanda aka kashe.
Yanzu mutum nawa ne suke asibiti wanda aka ji wa ciwo?
Yanzu mutum nawa, mu dai wannan asibitin waɗanda muke jinya akwai mutum uku waɗanda muke jinya a nan asibiti. Akwai biyu waɗanda aka harba a hannu sun kare, akwai wanda an ka harbe shi kuma a cinya, akwai kuma wani wanda aka yi mai halbi guda uku haka, an halbe shi ga ciki, an halbe shi ga cinya, kuma an halbe shi a hannu. Eh, saura kuma akwai wasu waɗanda an wuce da su can Enugu, ina ga mutum biyu ne su ma. Ɗaya an harbe shi a baya, ɗaya kuma ban san ta inda aka harbe shi ba, saboda ba wuri ɗaya muke ba, asibiti ɗaya muke da su ba. Su ma kansu gawawwakin da aka kawo an aje su a mutuware ne.
Ba wuri ɗaya muke da su ba.
To yanzu misali irin wannan abin da yake faruwa nan gaban, an ce ku zo nan kudu ku zo ku yi wannan aikin, za ku ƙara zuwa?
To gaskiya ka san komi shi muƙaddari ne, kuma ka san duk abin da Allah ya riga ya ɗoro mu ba yadda zai. Kuma ka san an ce daman Bahaushe, ko kuma in ce ka san daman ita rayuwa da kwaɗayi. Inda mu dai abin da ake nuna mana aiki ne za mu yi, kuma ba mu san kowane irin aiki ba ne. Sai bayan mun zo ma aka ce muna ga aiki, akwai waɗanda suka ce inda sun san irin wannan aikin ne sam gaskiya ba za su zo.
A taƙaice dai an yaudare ku, ba a gaya muku ainihin gaskiya abu ba.
Gaskiya ba a gaya mana ainihin gaskiya al'amarin.
To yanzu me za ka iya cewa shugabannin arewa da kuma masu wakiltar ku?
To gaskiya abin da zan ce, don Allah a yi ƙoƙari a gane waɗanda suke muna wannan ta'asa, waɗanda suke kashe muna, waɗanda suka kasan muna jama'a haka. Saboda su waɗanda aka fara buɗe ma wuta sun ce sai da aka kira su su zo, sai da sun ka kusa kai a wurin waɗannan mutanen sun gane cewa su dai ba Fulani ba ne. Ko da aka ganin kamar cewa wai Fulani ne saboda an kashe shanun Fulani a dajin, to gaskiya sun ce ba Fulani ba ne, kamar 'yan ƙasa ne suka buɗe musu wuta a cikin dajin.
Ka ce sunan wa?
Sunana Mustapha Abubakar.
Daga?
Daga Zamfara, Bungudu Local Government.
To masha Allah, Mustapha.
Wannan shine dai makamancin abubuwan da ke faruwa da 'yan arewacinmu na Najeriya. Mutum ne za a zo a kwashe shi, bai san inda aka nufa ba, bai san takamaiman ina za a ba, ba shi da masaniya ta haƙiƙa kan inda za shi, haka kawai sai a ɗibe shi a kai shi inda zai je ya halaka kanshi. Haka zalika idan muka kalli abin da ya faru da bidiyon farko, duka waɗannan abubuwan idan ka ta'allaka su dan ɗan arewa ne kuma dan 'yan arewa ne, saboda kuma suna musulunci ne yasa duk abin da ake musu ake musu. Mafi girman abubuwan da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya, ƙarara za ka rinƙa gani ana nuna maka cewa dan musulunci ake yaƙan ka. Yaƙi ne ake yi wa ɗan arewacin Najeriya ta bayan katanga ba tare da ya farka ba. Ba za mu ce ba a farka ba ko kuma ba a sani ba. A'a, wato mutuwar zuciya ne da nusaranci da tumasanci da kuma kwaɗayi da bambaɗanci da wasu daga cikinmu suka mai da shi a matsayin hanyar cin abincinsu, kuma in ba su yi haka ba ba za su rayu ba suke kallo, saboda rashin isasshen dogaro da Allah da kuma nufar Allah da kuma tsayawa Allah. Wannan shine kaɗai abin da ya kawo wannan tasgaro da kuma lalacewar ta al'ummarmu. Haƙiƙa babu shakka ana cikin matsaloli. Allah Ubangiji ya sa mu dace.